Wani application ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mata ne masu ka fara ko in ce su fara ɗauko wannan application sa cikin wayar su. Wani application din zai mayar da wayar ka kamar mirror. Mirror shine madubi wanda aka duba fuskar ka. To zarar misali mace tana so ta yi amfani da wani mirror ko madubi, za ta yi kwalliya ba tare ta yawo da wannan mirror ko madubin a cikin jakarta ba, wayar ta wannan application zai taimaka mata ka sa a cikin wayar ki. Da zarar misali kina so ki amfani da application din, kina buɗe zai fito miki da yadda asalin kike amfani da mirror. Bayan nan babu wani menu da zai kare miki ɓangaren da ake kwalliya ɗin, ake amfani da wayar ki a matsayin mirror. Ya kamata a ce ki mallaki wannan application ko ka mallaki wannan application ka nuna budurwarka ko matarka sai amfani da shi. Saboda haka idan a TikTok kike kallon bidiyon, kuɗi wajen comment za ki ga na rubuta sunan wannan application, yake je ki ɗauko application ɗin. Dan kuma a Facebook ne ki duba sama kuma wajen comment za ki ga na ajiye link na application ɗin.
Ka duba ka ga link ɗin, kawai sai ka taɓa link ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma.